Ne guda biyu, khafifatani alal lisan, suna da sauƙi a harshe, ba su da wahala. Saqilatani fil mizan, amma kuma suna da nauyi a bisa mizani. Habibatani ila Rahman, masu soyuwa zuwa Allah Ubangiji ar-Rahman. Sai ce wani ne? Ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Ana so ka dinga yawan wannan tasbihin. Shi sa duk abin da zaka manzara sallallahu alaihi wasallam ya koya mana babu wahala a cikinsa, babu wahala da wahalhalun kalmomi da cijiya da dagiya wajen karantawa. Zaka ji koyarsa cikin sauƙi. Don haka babu zikiran da ya kamata ka runguma kamar wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da su. Su ake ce da su al-azkarul ma'asurat, wanda hadisai suka zo da su. Wannan shine yake nuna cewa koyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta sha bamban da koyarwar wani makhluki. Duk abin da ya zo da shi sauƙi zaka ji shi. Ba laifi ba ne dan ka ce zaka yi wannan kafa 1000 ko zaka yi kafa 100 ko 700 ko wani abu. In zaka iya, zaka yi tasbihi. Har yanzu ƙofa bata kare ba. Duk zunubin da kai Allah yana gafartawa. Allah ya ce wastaghfirullah, ku nemi gafara Allah a dukkanin al'amuran, domin shi dan adam baka raba shi da laifi. Annaba kawai su ne masu mai, dukkaninmu masu laifi ne, dukkaninmu masu zanubai ne. To ka dinga komawa ga Allah kana gafara. Kuma kullum ana so duk laifin da ka ce kana yi, ka yi taubatan nasuha. In kai taubatan nasuhan, kai kanka a haske sai kaga Allah ya haskaka ma a rayuwarka. Domin aikata zunubai, fusata Allah, ba abin da yake ƙara mutum sai baƙin ciki da ɓacin rai da takura a duniya. Ko me mutum yake samu, to zai sami ƙuncin zuciya. Haka Allah Ubangiji ya faɗa, wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuru yawmal qiyamati. Haka Allah ya ce duk mutumin da yayi watsi da ambatona, ya ƙi jin wa'azina, ya ƙi jin karatun Alƙur'ani, ya ƙi daina dukkanin zunuban da yake yi, fa inna lahu ma'ishatan dankan, yana da rayuwa ta kunci. Ko da biliyoyin kuɗi yake samu, to a cikin kunci yake, ba za ka same shi a cikin walwala ba. Ballantana kuma ba ma kuɗin. Kasirar duniya wal akhirah kenan. Allah kiyashe mu. Babu duniya babu lahira, wa iyazu billah. Za ga mutum yana cikin yanayi na wahala, ga jahilci, ga talauci, ga iskanci. Kaga ci ta kare guda uku kenan. To kaga mutum yayi hasara kenan, ba komai. Amma in ya fara ɗirka zunubai, yana saɓo, yana izgili, yana faɗar maganganu, yana nema ya zagi Allah, to abin sai ga cewa akwai tashin hankali. Shi sa to ba a so ka zama ka shine kasirar duniya wal akhirah. Mutum yayi asarar duniya, yayi asarar lahira. Allah ka shiryar da mu. Saboda kullum ana so a dinga yi mutane uzuri. Wannan shine sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk mutumin da yake da kyakkyawan abu, sai ka tuna wani alkhairi da yayi, idan ka baya rufewa. Ko mutum duk alherinsa in ya samu kuskure kaɗan, shikenan kai ta yaɗawa kenan. Wannan ba daidai ba ne. Shi sa duk lokacin da mutane suka bar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun shiga uku. Wallahi ba za ka taɓa fahimtar addinin musulunci ba. Shi kansa Ƙur'ani baya fitowa gwari-gwari sai da hadisan manzon Allah sallallahu. Allah cewa yayi aqimus salata wa atuz zakata, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Ba a faɗi sallah a zahar raka'a nawa bace a cikin Ƙur'ani, ba a faɗi arkan da shuruɗan sallah ba, ba faɗi nisabin zakka ba, ba faɗi sharaɗanta ba. Sai menene suka faɗa? Hadisan.